Assalamu alaikum masu kallon mu a daidai wannan lokaci. Ni ne naku mai suna Steve J, wanda ke gabatar muku da wannan shiri namu a cikin Russia 2018, wanda Muradi TV ta ɗauki nauyin kawo muku shi daga farko har zuwa ƙarshe. A daidai wannan lokaci muna filin wasan Uruguay kenan da Russia. Wasa dai ta yi kyau, yanzu dai aka fara wasan. Amma duk dai abin da ya kasance a wannan wasa za mu kawo muku shi idan kun kasance tare da Muradi TV. A bari dai mu ji abin da fans za su iya gaya mana game da wannan wasa dan Russia da Uruguay.
A wannan wasa da ake bugawa na Uruguay da su da Rasha, idan ka kalla za ka ga cewar dukkaninsu kowanne yana yin ƙoƙari. A duba da yadda su Uruguay suka yi ƙoƙari suka buga, kamar yadda muka ga Rasha ta ci Saudi Arabia guda bal 5, ta zo kuma ta samu ta buga da ita da Egypt, nan ma kuma ta samu ta yi ƙoƙari. Sai muke ganin cewar idan haɗuwarsu ta zo da su da Uruguay, wasan zai ɗauki hankalin 'yan kallo. So kuma gaskiya abin ya yi yadda ya kamata, tunda in ka kula yanzu an sa wa Rasha ƙwallo guda biyu kamar yadda muke gani. Duk da haka dai, duk da sai suna da red card guda ɗaya a first half, amma dai har yanzu dai suna iya ƙoƙarin su na su ga sun samu sun yi equalizing, ko kuma ce sun farke wannan bal ɗin da aka sa musu guda biyu, domin su ga sun yi maintaining ɗin kambunsu na cewar sun fita da point 6 daga wannan zone ɗin, tunda dama ƙoƙarin su na su fita da zone point 9 ne amin. So yanzu gashi kuma an ci su wannan wasan, kaga ba za su iya fita da point 9 ba, za su zauna da point 6, tunda aka fara World Cup tarihi da ya nuna cewar ba su taɓa samun irin wannan point ɗin ba a wanda suka kamar wanda suka samu a wannan shekara da ake ciki yanzu. Eh, gaskiya wannan wasan da ake bugawa yanzu, kaga dai kamar yadda na faɗa a baya, ana buga 2-0 ne. Uruguay sun ci bal biyu, su kuma Rasha suna nema. Duba da yanayin yadda suke da red card, kamar yadda ka sani ne, red card in aka ba wa 'yan bal a karfinsu yana raguwa a wani lokacin, a wani lokacin kuma zaka ga karfinsu yana karuwa sakamakon sun rasa mutum ɗaya, suna ƙoƙari su ga sun sa double effort, sun ƙara ƙwarin gwiwa. Duk mutum ɗaya zai yi aikin da mutum biyu zai yi. To kaga ina ganin wannan wasan zai iya kasancewa, in ba a tashi 3-0 ba, zai iya kasancewa a tashi 2-0 in sun yi ƙoƙari sun yi maintaining ɗinta a haka kenan.
Masu masaukin baƙi su ne Rasha da kuma abokan karawarsu Uruguay. Kuma Uruguay su daga Latin suke, su kuma Russia su 'yan Europe ne, su Turawa ne. Kuma an zo an buga wasan ya bada mamaki. Muna tsammanin wasan za a tashi kamar draw ko 0-0 ko 1-1 ko 2-2. Abun mamaki sai wasan ya kasance da ya ba kowa mamaki. Uruguay sun samu nasara ci 3-0. Amma duk da an ba Rasha red card, to amma ya kamata dai ba da red card ba wani abu bane a matsayinsu na masu masaukin baki. Ya kamata a ce sun yi amfani da damar su sun kare, a ce an tashi wasan ko da draw ne. Saboda yanzu wani zubin a irin wannan World Cup din, idan ka zama a na biyu, za ka haɗu da wani ƙasa ce wacce ita ko bai ƙarfi ce. Haga yanzu Rasha za ta iya samun Portugal ko Spain. To kaga inda samu waɗannan duka daga cikin wanda ya fito a wannan group ɗin dai, kowanne mai hatsari ne. Spain ɗin ne ko Portugal ne, kowanne yana da hatsari. To amma yanzu su dai Uruguay ɗin da Rasha, kowanne ya samu tsallakewa zagayen farko, za su tafi zagaye na biyu, shine first round. To za su iya haɗuwa, har yanzu ba a tabbatar da wa kowa a cikinsu da wa zai haɗu ba. Za su samu Spain ne ko za su samu Portugal? Su kansu Uruguay ɗin da suke na ɗaya a group ɗin ba su tabbatar da wa za su haɗu ba. Za su iya haɗuwa da Spain ko za su iya haɗuwa da Portugal. To ba mu sani ba sai yadda ta kasance zuwa dare. Karfe 7 daidai za a fara wasan Spain da Morocco, Iran da Portugal. Dukkaninsu wasa ne mai hatsari. Cikinsu guda ukun kowa zai iya fitowa. Iran za su iya fitowa suna da maki 3, Portugal za su iya fitowa suna da maki 4, Spain za su iya fitowa suna da maki 4. Amma su Spain ana tunanin wasan su bai kai na waɗancan ƙarfi ba, sakamakon waɗanda za su yi da su ba su da makin. Amma kamar yadda Saudiya suka yi ƙoƙarin samun makin, su ma Morocco za su yi ƙoƙari su samu maki domin su yi alfahari da sun zo World Cup sun tafi da maki 3, ba su tafi da zero maki ba. To kaga kenan su ma akwai ƙalubale, tunda suna da maki 4, Iran na da maki 3. Iran idan ta cinye Portugal tana da maki 6. To Portugal idan ta samu wani hoɓɓasa, Spain ɗin a hakan ma za ta iya fita, inda in cin su aka yi sun tsaya da maki 4. Su kuma already tunda yanzu Portugal su ne na ɗaya.
Su ne na ɗaya a group ɗin, Spain na biyu. Idan Iran ta samu maki 6, haka ta zama na uku. To wasannin suna da hatsari. Shi sa tsakanin Saudi Arabia da a tsakanin Uruguay da Russia, kowa bai san da wanda zai haɗu ba a cikin su, sai wasa ya kasance yadda ta kaya. Ƙarfe 7 za a fara wasanni. Uruguay sun samu sa'a akan Rasha, sun lallasa su da ci 3-0. Dan wasa Suarez ya fara sa ƙwallo, sai ɗan wasan su mai lamba 21 ya sa ƙwallo ta biyu, sai Edinson Cavani ya sa ƙwallo ta uku.
Wasan Rasha ya bani mamaki, bai bani mamaki ba, ba don komai ba, saboda idan ka dubi da inda suka kara, saboda su idan ka duba abin nan Uruguay, kaga a tarihin gasar World Cup ma su ne suka fara samun nasara a wannan gasa ta World Cup, kuma suna da manyan 'yan wasa kamar Luis Suarez, Edinson Cavani. To a kowane lokaci kuma a bayansa akwai wannan defender wanda yake buga a Atletico Madrid, Diego Godin. Suna da manyan 'yan wasa, ban yi mamaki ba. Kuma idan ka tsaya ka dubi ko nasarar da suka samu daga farkon wannan wasanni, suka samu maki 6, za a ga da a ce sun fara match ne da ƙasar Uruguay, da wahala ba samu tuntuɓe a wannan tafiyar tasu ba. Kuma ko da a ce friendly wanda aka bubbuga ko wanda suka buga wasan sada zumunci, duk da cewa su ba qualifying suka yi ba, su automatic ticket ne saboda za a buga match din a ƙasar su ne. Sun buga friendly, sun buga wasa kimanin guda 10 friendly da dama, amma ba su iya samun nasara a kowane wasa ba, tunda sun samu rashin nasara guda takwas ne, sun buga canjaras guda biyu. Kaga da a ce sun fara buga wasan farko ma, a ce da Uruguay za su fara buga, da wahala ba su samu tuntuɓe a wannan rukuni wanda suka abin nan suka fito. Wannan wasa an tashi 3-0 ne, wanda Luis Suarez shine ya fara jefa ƙwallo da abin nan bugun tazara, sai kuma akwai wani player nasu wanda ya buga aka yi deflection ko on goal, sai Edinson Cavani ya ci ƙwallo ta uku. An tashi 3-0 ne.
A yanzu dai an kai ga ƙarshen wannan wasa kenan, wasan Russia da Uruguay. Uruguay sun iya winning wannan wasa 3-0, sun winning Russia 3-0 a wannan wasan da an gama yi kenan yanzu haka. Ku kasance tare da Muradi TV domin mu kawo muku wasan Egypt da Saudi Arabia.
Muradi TV.